Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta, na ce a kafta.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Ƙare Kukanka kashi na 43 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, kashi na baya mun tsaya daidai inda ba zato ba tsammani kuma cikin shamace Zayyani ya yi amfani da ƙeyarsa ya yi wa Shawan gwara a fuskarsa da ƙarfi. Take hanci da bakin Ashawan suka fashe, jini ya kama zuba kuma ya ɗimauce ya faɗi ƙasa kafin ya miƙe tsaye. Tuni Zayyani ya ruga zuwa inda kuyanga Hibaila ke kwance, ya durƙusa gabanta yana mai juya bayansa, ya umarce ta da ta kwance masa igiyar da aka ɗaure masa hannaye. Nan take kuwa ta sa bakinta akan igiyar tana ƙoƙarin kwance ta da haƙoranta. Ai kuwa sai Ashawan ya miƙe tsaye zumbur cikin tsananin fushi, ya zare takwabinsa yana mai ƙwala ihu, ya ruga zuwa inda su Zayyanu suke da nufin ya sare su duk su biyun. Cikin tsananin sa'a kuyanga Hibaila ta sami nasarar kwance igiyar kafin ya iso dab da su. Ai kuwa sai Zayyanu ya daka tsalle sama ya doki ƙirjin Ashawan. Ashawan ya yi sama ya faɗi can gefe ɗaya, yayin da takwabin hannun nasa ma ta faɗi can wuri guda. Kafin Ashawan ya miƙe tsaye, tuni Zayyan ya sake dako tsalle ya faɗa kansa. Nan fa suka rukunkume juna suka kama kokawa da naushin juna, wannan ya danne wancan, wancan ya danne wannan, suka yi ta birgima a ƙasa suna birgina can su murgina can. Ana cikin wani haka ne kuyanga Hibaila ta samu ta ruga inda Gimbiya Ramlata Auliya ke zaune, ta zagaya bayan ta sa bakinta ita ma ta kwance mata igiyar hannunta. Cikin sauri ta wa Gimbiya ta yi amfani da hannayenta ta kwance Hibaila, amma sai fita daga cikin kogon ta gagare saboda tuni a sannan Hashawan da Zayyan sun miƙe tsaye, kowannen su ya suru takwabi sun ci gaba da yaƙi suna masu kawai juna sara da suka cikin tsananin zafin nama, kowannen su na ƙoƙarin hallaka ɗan uwansa. Ko da aka ɗan jima ana wannan gumurzu, sai Zayyanu ya fara sarewa saboda Hashawan ya fi shi juriya da jarumtaka. Ai kuwa sai Hashawan ya sami nasarar saran Zayyanu a ƙirji. Take wurin ya dare, jini ya feshi. Zayyanu ya kwala kabara sakamakon tsananin zafi da zogin da ya ji. Bai san sa'ad da ya saki takwabin hannunsa ba ta faɗi ƙasa, shi ma sai ya durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinsa a lokacin da idanunsa suka fara gani dishi-dishi. Ko da ganin haka sai Hashawan ya bushe da dariyar mugunta. Lokaci guda kuma ya turbine fuskarsa ya ɗaga takwabin sama ya riƙe ta da hannayensa guda biyu da nufin ya sare kan Zayyanu. Kawai sai ya jiyo wani irin gurnani mai ƙarfi a bayansa. A firgice Hashawan ya waiga bayan nasa domin ya ga abin da yake wannan gurnani. Take ya yi arba da wata narkekiyar macijiya wacce ta zuro kanta daga can saman dutsen kogon. Kafin Ashawan ya yi wani yunƙuri, tuni macijiyar ta wangame bakinta ta haɗiye shi tamkar mutum ya sa lomar abinci guda a bakinsa. Macijiyar na gama haɗiye shi ta janye kanta ta shige zuwa cikin surƙuƙin da ta fito ta ɓace ɓat. A sannan ne Zayyanu ya yanke jiki ya faɗi ƙasa. A ɗimauce Ramlatul Auliya da Hibaila suka rugo zuwa gare shi a lokacin da ya yi wanwara ƙas, numfarfayinsa na sarƙewa. Nan fa suka yi ga ƙoƙarin ceto rayuwarsa, inda suka fara ɗinke masa saran ƙirjin na suka tsayar da jini da ke zuba. Bayan sun shafa magani a kan raunin, sai kuma suka karanta waɗansu addu'o'i suka tofa masa. Faruwa kan ke da wuya kamar tsawon daƙiƙa 240 sai Zayyanu ya buɗe bakinsa da idanunsa yana mai ambatan sunan Allah. Take farin ciki ya lulluɓe su Ramlatul Auliya, domin su a zaton su Zayyanu ba zai rayu ba. Kawai sai Zayyanu ya buɗi baki da ƙyar ya dube su ya ce, ku yi hanzari ku gudu daga nan kafin Muhsin ya dawo domin ku tsira daga sharrinsa. Idan kuka dakata ta tawa za a yi bi babu babu, ya zamana cewar ni da ku duk ba mu tsira ba. Kawai ku tafi ku bar ni, idan ina da sauran kwana zan tashi na je na nemi inda zan ɓuya na ci gaba da jinyar kaina har na warke. Idan kuma ajalina ne ya zo sai ku yi mini fatan cikawa da imani. Ko da Zayyanu ya zo na zancen sai hawaye ya zubo masa, ya tuno da jarumi Muhsin ya ce kaico, ya tuno da jarumi Nusubul Ashibai ya ce kaico, maza sun faɗi, na so a ce ni ma tare da Nusubul Ashima ajali na ya riske ni domin mu mutu tare, ina kallon fuskarsa yana kallon tawa. Kwadajin wannan batu sai kuyan gahi Baila da Gimbiya Ramlatul Auliya suka bayyana da kuka. Kuyan gahi Baila ta matso dab da Zayyana a lokacin da hawayenta ke ɗiga bisa kumatunsa, ta sunkuyo da fuskarta daidai tasa yadda suna iya jin numfashin juna. Ta ce ba zan iya tafiya ba na barka cikin wannan hali. Kwadajin haka sai mamaki ya kama Zayyana da Ramlatul Auliya Zayyan ya dubi Hibaila ya ce, saboda me ba za ki iya tafiya ki bar ni ba? Hibaila ta yi ɗan guntun murmushi ta ce, saboda a baya na yaƙi da zuciyata, na cire son jarumi Nusubul Ahman daga cikinta, kai ne ka maye gurbinsa. Tun daga ranar da muka baro birnin su Gimbiya Suhaila muka shiga cikin kuntatar su jarumi Musin, na ga irin baƙar wahalar da ka sha da irin muguwar azabar da su Musin suka rinka gana maka domin ka fita daga addinin musulunci, amma ka ƙi. Sai na ji na kamu da tsananin ƙaunar ka, musamman ma a lokacin da na dinga ciyar da kai da shayar da kai a sirrance daga abincin da na zuba maka a bakinka da bakina. Ina mai tabbatar maka da cewar idan har ka amince da karɓar soyayya ta, ni ma zan sallama rayuwata domin taka. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Ma haɗa cikin littafin Ƙare Kukanka kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulango, a har kullum na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.